Maganar samar da 'yancin Falasɗinawa magana ce wadda masana da kuma masu tofa albarkacin baki, masu fashin baki ke ganin cewar za ta yi dogon ɗuli kafin a tabbatar da ita. Saboda me? Saboda abubuwa guda biyu zuwa uku. Na farko, dalilin da yasa aka samar da ita kanta ƙasar Banu Isra'ila bai canja ba. Sannan kuma dalili na biyu shine manufar da ƙasashen yamma suke da shi na ci gaba da goya wa Isra'ila baya, shi ma bai sauya ba. So wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake sa ake ganin cewar ba lallai ba ne a kusa, shekaru na kusa, a ga tabbatuwar wannan al'amari na samar da ƙasa biyu masu cikakken 'yanci, wato two state solution da ake ta ikirari. Masana na ganin cewar duk waɗannan batutuwa da zantuttuka da ake yi waƙa ce kawai, domin a zahiri abin da ake gani a wannan ƙarni shine cewar ita Isra'ila ta kafe kai da fata wajen tabbatar da cewar manufofinta ba su ci gaba da jan kafa ba, sun tabbata, musamman a cikin irin wannan lokaci da ake ciki. Idan aka yi la'akari da abin da ya faru a 7 ga watan Oktobar bara waccan shekarar 2023 zuwa yanzu da ake magana shekara 2, in aka ga irin ta'annati da irin kisan kiyashi da kisan gilla da matsin lamba da Falasɗinawa suka sha ko suke kan sha, wannan zai tabbatar maka da cewar ba a nan kusa ba da Isra'ila za ta mayar da wukarta cikin kube da kuma saura da dukkanin wasu batutuwa na shawarwari ko kuma matsaya da ake ganin cewar ya kamata ta ɗauka don a kawo ƙarshen wannan balahira. Mu kai ga batun yarjejeniyar tsagaita wuta, ko kuma in ce wannan ajanda guda 20 da shugaban Amurka Donald Trump ya gabatar a madadin dukkanin masu ruwa da tsaki. Akwai sadarori da yawa a ciki wanda suke alamta cewar ba lallai ne Falasɗinawa su samu adalcin da ake kumfar bakin cewar za a samar musu da shi ba. Saboda daga cikin sadara ta 19 ta nuna cewar za a samar da wani tsari da za a ba wa gwamnati ta riƙon ƙwarya iko na tafiyar da sha'anin gudanarwar Falasɗinawa da ke a nan Zirin Gaza, West Bank da sauransu. To kaga ba a shigo da ita su kansu Falasɗinawa cikin al'amarin ba. Sannan kuma abu mafi takaici da duniya take kallo shine irin rawar da ƙasashen Larabawa suke takawa a kan shi wannan al'amari. Wasu na ganin cewar Larabawa sun wofantar da Falasɗinawa Larabawa 'yan uwansu a cikin wannan sato kasa katsi da ake gani, kuma gudunmuwar da suka bayar ta tsaya iya fatar baki kawai, na yin tofan alatsi ne, na yin Allah wadai, na barantar da kansu. To amma babu wani abu wanda za a ce tangible, wanda ido zai gani hannu ya taba, na cewar wannan ita ce gudunmuwar da suka yi wajen tabbatar da 'yan